Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran, wata ƙungiya ta yi kira da a samar da jami'an tsaro na yankin arewacin Najeriya. 'Yan sanda sun kama Isiyaku Babangida, wani kasurgumin ɗan bindigar Zamfara da ake nema ruwa a jallo. An datsi tashar yanar gizon INEC daga Asiya a lokutan zaɓen gwamnan jihar wato Ekiti da Osun. A labarin ƙetare kuwa, sabon sarkin Ingila ya yi wa al'umma jawabinsa na farko. Sai a fagen wasanni, inda aka ɗage wasanni a Birtaniya saboda mutuwar sarauniya. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Wata ƙungiya mai suna Coalition of Northern Group a turance ta buƙaci a samar da jami'an tsaro na yankin arewacin Najeriya tare da dasa musu suna Arewa Security Task Force a turance, da nufin tabbatar da tsaro a faɗin jihohin Arewa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, shine ya bayar da wannan shawara lokacin da yake magana da manema labarai bayan kammala taron sirri da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da mai baiwa gwamnan shawara ta fannin tsaro Alhaji Ibrahim Ahmad a gidan gwamnati da ke cikin garin Katsina. Comrade Charanchi ya ce samar da hukumar tsaron ya zama wajibi idan aka yi la'akari da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da yaɗuwa a shiyar arewacin Najeriya. Ya ce shawarar samar da jami'an tsaron wani ɓangare ne na shawarwarin da aka bayar cikin rahoton binciken matsalar tsaro ta hanyar magancewa wadda aka gabatar wa gwamnan a lokacin taron. Ya ba da tabbacin cewa gwamnan na jihar Katsina ya bayyana cewa a matsayin shi na shugaban kwamitin tsaro na ƙungiyar gwamnonin Arewa zai yi nazari akan rahoton. Ya ce yin hakan zai ba da damar ɗaukar mataki na bai ɗaya wajen magance matsalar tsaro a faɗin yankin Arewa. To har yanzu dai muna arewacin Najeriya, inda ƙungiyar dattawan Arewa wato NEF a turanci a taƙaice ta bayyana cewa a shirye take ta mara wa duk wani ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 baya bisa cancanta. Shugaban ƙungiyar Farfesa Ango Abdullahi shine ya bayyana hakan a yayin da yake jawabi lokacin taron ƙaddamar da wani littafi da ƙungiyar matasan Arewa masu muradin samar da kyakkyawan shugabanci ta gudanar a Kaduna. Farfeso Ango Abdullahi, wanda shine shugaban taron, ya yi nuni da cewa Arewa za ta mara wa duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa baya ne kawai bisa la'akari da cancantarsa da zai iya yin shugabanci cikin gaskiya, ƙwarewa, tausayi da tsoron Allah. Ya tabbatar da cewa yankin zai goyi bayan ɗan takarar da baya neman cin gajiyar dabarun amfani da bambancin ƙabilanci da addini na yankin. Farfesa Ango Abdullahi ya ci gaba da cewa Arewa ba za ta goyi bayan ɗan takarar da ya kasa gamsar da al'umma cewa zai iya inganta harkokin mulki da kuma mutuncin shugabanni ba. Ya ce yankin Arewa zai shiga harkokin siyasa daidai bakin gwargwado da kuma mutunta sauran 'yan Najeriya masu mutunta al'ummar Arewa. Farfesa Ango Abdullahi ya bayyana matasan da suka wallafa littafin a matsayin haziƙan mutane da hakan ya ba shi damar goyon bayan aikin domin ganin an samu cimma nasarar gabatar da shi ga al'umma. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce jami'anta sun kama wani Isiyaku Babangida, kasurgumin ɗan bindiga da ake nema ruwa a jalla a jihar. Kakakin 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ne ya sanar da ci gaban a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. A cewar Shehu, an kama Babangida ne a yayin wani aiki da jami'an tsaro suka gudanar a ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum da ke jihar ta Zamfara. Ya ƙara da cewa an ƙwato bindigogi na ƙirar AK-47, wato na ƙirar gida, da alburusai a yayin sumaman da aka kai. To a wani ɓangaren kuwa, ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibo zalla ta Ohanaeze Ndigbo ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi watsi da kiran da aka yi mata na sauya sunan jami'ar Najeriya ta Nsukka zuwa sunan marigayiya sarauniyar Ingila. A cewar ƙungiyar, wannan yunƙuri zai fi dacewa da fadar shugaban ƙasa wato Aso Rock a Abuja Ko kuma sauran yankunan arewacin Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan ƙungiyar ta jaddada cewa lallai sai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Young Progressive Party, Adamu Garba, ya baiwa ƙabilar Ibo haƙuri akan wannan furuci da ya yi. A ranar Juma'a ne dai Garba ya shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya karrama sarauniyar Ingila Elizabeth da ta mutu a ranar Laraba, wato ranar Alhamis, ta hanyar sauya sunan UUNN zuwa sunanta. Sai dai kuma da yake mai da martani ga lamarin, shugaban Ohanaeze Ndigbo Chidi Ibe, a wata sanarwa daga babban sakataren ƙungiyar Okechukwu Isiguzo, ya ce irin wannan furuci na iya haddasa rikici a cikin ƙasa. Akwai yiwuwar a samu matsala a babban zaɓen shekarar 2023 yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta sanar da sabon tsaiko, wato samun tsaiko a shafinta na duba sakamakon zaɓe. INEC ta buɗe sirrin ta ce wasu madatsa daga nahiyar Asiya sun datsi tashar duba sakamakon zaɓe a zaɓukan da suka kammala na jihohin Ekiti da Osun. Shugaban INEC Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a birnin Abuja yayin da yake magana a wani taron da ya shafi jami'an sakamakon zaɓe. Ƙungiyar farar hula ta Yiaga Afirka ce dai ta shirya taron domin ƙaddamar da ajandar rahoton tattara sakamakon zaɓe na ERAD. Yakubu ya ce tashar yanar gizon ta INEC ta samu hare-hare daban-daban daga madatsa da watakila ke son jikkata sakamakon zaɓen. Ya ce hukumar na ƙara wato mai da hankali ga tsaron tashar ta yanar gizo, duk da haka dole ne hukumar ta sake sa ido domin tabbatar da an tsare sakamakon zaɓe. To a labarin ƙetare kuwa, Sarki Charles na uku ya yi wa mutanen Birtaniya jawabi ta kafar talabijin kwana guda bayan ya maye gurbin mahaifiyarsa Sarauniya Elizabeth ta biyu wadda ta rasu a ranar Alhamis. Yayin jawabinsa, sarkin ya bayyana aniyarsa ta ɗorawa daga inda mahaifiyarsa ta tsaya, inda yake cewa an goya shi ta yadda zai mutunta aiki tuƙuru ga sauran jama'a da kuma girmama mutane ta hanyar al'ada da 'yanci da nauyin tarihinsu mai matuƙar tasiri da kuma tsarinsu na mulkin Prime Minister, kamar yadda sarauniya ta wato da kanta ta jajirce, shi ma yanzu zai yi haka a sauran lokacin da Allah ya bashi wajen mutunta kundin tsarin mulki da ke da tasiri a ƙasarsu. A wani ɓangaren kuma, masu naɗin sarki a Ingila da suka haɗa da wasu daga cikin mambobin gidan sarautar Birtaniya da Prime Minister da wasu manyan 'yan siyasa da kuma shugaban cocin Ingila duk sun taru a fadar St. James da ke wato London domin naɗin Charles na uku. To a fagen wasanni ma, batu ne da ya shafi mutuwar sarauniyar ta Ingila, inda aka ɗage dukkanin wasan ƙwallon ƙafar yankunan Wales da Northern Ireland da Scotland da wato saboda mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu. An soke wasanni 10 na Premier, wato Premier Ingila, da shida na Scotland da aka tsara yi a wannan mako a baya. Wasan gasar Ingila da aka tsara yi a ranar Asabar da Juma'a da wasan mata guda shida na farkon wannan kakar duk an soke su. Wasannin ƙasar Ingila da na FA da kuma na wato ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa su ma an soke su. Za a koma wasan kurket a ranar Asabar mai zuwa wadda zai gudana tsakanin Ingila da Afirka ta Kudu, sai wasan mata na IT20 shi ma za a yi a ranar wato tsakanin India da Ingila. Za a buga wasannin golf PGA a ranar Asabar bayan dakatar da shi da aka yi a ranar Alhamis. Za kuma a koma wasannin tseren doki na Birtaniya a ranar Lahadi, yayin da za a fara na zarin ruga a ranar Asabar bayan ɗage wasanni biyu da aka yi a ranar Juma'a. An kuma ɗage fafatawar duniya ta wasan damben boxing tsakanin Savannah Marshall da Claressa Shields, a yayin da aka sanya ranar 15 ga watan Oktoba domin sake tsayar da rana da za a buga wasan. Sannan an ɗage dukkanin wasannin boxing da aka tsara yi a ƙarshen mako. Sarauniya Elizabeth ta biyu dai ita ce mafi daɗewa a kan karagar mulkin Birtaniya, ta kuma mutu ne a ranar Alhamis tana da shekaru 96 a duniya bayan kwashe shekaru 70 tana jagorancin ƙasar a matsayin sarauniya. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba, Za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta domin kallon su da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da ya wato sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.